Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wake ba wani Nafisat Abdullahi kuɗi take facaka? Game da ramar Gabon, Sadiya Marshall ta ba wa Laila haƙuri. Yanayin yadda jaruma Nafisat Abdullahi take gudanar da rayuwarta ya tsone mutane da dama ido, inda batun yau ake cece kuce kan yadda jarumar ba ta fiye zama a ƙasa Najeriya ba, wanda a turan ma ba ɗauka wani dogon lokaci sai ya ganta daga wannan ƙasar ta tafi waccan ƙasar. Kuma ba fiye ganin ta a wajen kasuwanci ko wani aiki ba sai wajajen shaƙatawa. Wannan ya saka wani mabucin dandalin Twitter da ya koma Escop mai suna Waspapin ya sako ta a gaba da wallafa ire-iren hotunan nata na wajejen shaƙatawa a cikin jirage, yana rubuta cewa "Who is bankrolling this girl?" Ma'ana wa ke ɗaukar nauyin wannan yarinyar. Lamarin da ya zama abin wasa a gurin Nafisan, inda ita ma ta ci gaba da wallafa ire-iren hotunan tana rubuta "Who is bankrolling this girl?" Sai dai kamar yadda kuka sani, jama'ar sashen tsokaci dama kiran suke jira, inda ba ake ta maganganu masu daɗi da marasa daɗi. A shekarun baya an samu wani zargi mara tushe da aka taɓa yi mata, inda wani bawan Allah ya zarge ta da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma safarar ƙananan yara, wanda har ya shigar da takardar ƙorafi a kanta. Sai dai zargin nasa bai wani tasiri ba, haka dai aka yayata shi a shafukan sada zumunta, kuma a nan maganar ta ƙare. Ire-iren wayannan zarge-zarge na nan da yawa akan jarumai sa'anninta da ma waɗanda ba su kai ta ba, musamman wanda fim ɗin an daina ganin su a ciki, ko kuma ba su kai daɗewar da za a gamsu sun tara abin da suke facaka da shi ba. Inda za ka ji ana zargin su da kawalci, neman maza da kuma mata da sauran hanyoyin samun kuɗi ta gurɓatacciyar hanya. A yayin da ake cece kuce kan hanyar samun kuɗin shigar Nafisa, ita ko Hadiza Gabon game da rayuwarta ne ake ta ciwon baki tun bayan da ta wallafa wani hoto da ya nuna ramar ta sosai. Wanda ko ita da ta wallafa hoton sai da ta ƙara da rubuta "To yan comment sannunku, in ji Amri." Ai ko aka samu abin yi inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Yayin da wasu ke cewa ba ta da lafiya, wasu na cewa ta fi kyau kafin ta yi ramar, wasu ko na cewa a haka ta fi kyau. A ganin ku wace Gabon ɗin ce ta fi muku kyau? Bayan bidiyon da Laila ta saki na godiya ga masoya da kuma tabbatar da gaskiya za ta yi halinta, wani sautin murya ya fito inda ta bayyana tun bayan da aka kama Sadiya tsawon kwana 2 ba wanda ya zo inda take, ko yadda ba wanda ya kira, sai wani uncle ɗinta da ya zo, wanda ita ta magiya ma kafin aka sake ta. Bayan an je har kurkukun babu wata hujja ta maganganun da ta yi ko kuma wani abu. A cewar ta, Sadiyan tana da taɓin ƙwaƙwalwa kuma ba ta da wani aure.
Wallahi Antima ba ta da wani miji, don tun Saturday aka kama ta da safe babu wanda ya neme ta sai yau da wani uncle nata ya nema wayanta. Haka wayanta yana ajiye, ana ta jira waye ma zai kira ma aji, babu wanda ya neme ta. Yau ne tukunna ma shi ma na kwana tun jiya ina ta roƙon Yusuf, dan Allah dan Annabi ku sake ta, ku sake ta ta tafi, ita ta sani ita da duniya. Tun da dai ta zauna a gaban su ta yi confessing kan cewa duk wani abin da ta faɗa wallahi tallahi ba ta da evidence, ita a yafe mata, tana da mental problem ne, ita she did it out of anger. An je an yi reaching Abdulrashid, an tura mutane sun je an yi reaching, an karɓa phones da suke using, an bincika komai, an duba prison list na mutane, visitors da suke shiga. Kin san ko ina in ka je da the list da ake ɗaukan hoton mutum da mimimi babu, just to For people, not even for me and my husband, it's just for curiosity, just for to see whether there's something that I could planning, if there's something more than what she's just saying. Wallahi talahi, Aunty Umma, yarinyar ne yadda ta zo na ta yi maganan nan ba ta da ko hoto guda ɗaya. Ni abin nan ya bani mamaki. Na ce, how can somebody sit down and say the things she said and swear and even begged me online that in ban kai ta, in ban ɗauki mataki ba, Allah ya sa mama na karuwa ne or something? She even said that, and then you don't even have a picture. Ni da my sister said there and then, ta ce, ya Umi, in dai an fitar da wani picture, sai dai wani picture ne da za su haɗa kanki da wani jiki or something, but everybody knows that there's no way wai akwai wani hoto. In yarinya nan tana da wani hoto, da daga ranar da ta yi wannan bidiyon she will attach it with all these evidences, because there's nothing she has not said. Da ma ta yi adding evidence, kin ga da an wuce gurin. Ba ko na minti ko da friends ina suka taru a office, ni kawai na shiga office ranar na dawo daga Jos, ina shiga kawai na gansu duka, na ce, me ya faru? Wai baki ga me yake faru ba. Na ce, what is it? And then they just showed me. Ni da shi muka shigo kenan kawai, sai muka zo na haka a office muna kallo, kawai muka fara dariya. Tun ba inda ta ce wai Sani Dubai ya jefar da ni a Dubai, ya sake ni ya jefar da ni a Dubai. We just started laughing, and then the thing just became bigger when manyan mutane, kin sa binki da yan politics da kuma ni yanda mutane, everybody, wallahi, if you see the messages that people, the calls, Allah muka a take ko 5 minutes ba mai ba ya tafi, muka shiga muka je muka haɗu da Bichi. Bichi said, I want this is terrible, they have to look for her. Aka nemo ta, aka kawo ta, aka ajiye ta. Ta zama abin tausayi. Wai ai ita tun da ta yi bidiyon ma she has been trying to reach me to apologize. Na ce kiki ni ko haɗuwa da ita ban yi ba. Ranar muka taho Saudi ba ma da ita ba. Jiya ne ta roƙon shi, na ce dan Allah su sake ta, a sake ta ta tafi, su bi, let's follow court wise, a bata an yi serving nata letter. She has to retract everything she said the same way she said it on social media. And equally, we're going to wannan for damage. Dole ta biya mu damage for my businesses that she said ina saka magani a abinci din mutane su ci, furniture baya less than 2 years, duk ta faɗi na. So she has tarnished the image of my businesses. And equally, the worst part is she accused me of adultery online. Now, no matter what I do, someone somewhere will never hear that she said ƙarya take, and somebody will never believe that da gaske she will say ƙarya take. Wani zai ce kawai mun je mun using power mun making nata za ta faɗi abin da za ta faɗa. So she has to pay for damages. She said she's extremely wealthy, so a billion will not do anything to her. We've served her the letter today. Ana cire ta daga ƙanin babanta ya zo ya karɓe ta, and he said yana ta neman Yusuf, Yusuf ya ƙi ansa wayan shi, ya ƙi ansa wayan kowa, ya ce shi ba zai haƙuri ba, and I agree with him. Sai mun je court, sai ta ba mu duk wani evidence da ta faɗa, sai mu gani in har babu sai ta biya mu. Kin ga an wuce gurin, gobe wata ba za ta taso ta faɗi irin maganar nan. Wallahi tun ban kin san yadda yanzu tun da safe na ƙwace wayan shi, sai yanzu na kwanta ne bacci ko na tashiwa na ga mutumin na ya je Twitter yana ta reply mutane. Na ce dan Allah dan Annabi ka rabu da ka rabu da ka daina ansa mutane. He wants to faint every single, you have no idea the calls that I'm receiving from family. It's so embarrassing. From family, gidan kishiyoyi and the rest. It's just, I have never felt humiliated in my life like this time around. But you know me, I always find a way to just have courage and say, you know what, Allah ne yake jarraba ka da kuma mini, and that's just it. But the closest people that know me know that that's a lie. Wanda ba san ka ba kuma, until it doesn't matter what they really think about you. Allah knows. Allah knows. That's just it. Thank God that somebody knows. Ni ban ma san ma me zan ce mai yarinyar can ba, saboda ni rabona da ita wallahi tun 2017. Da ni da ita dai muka haɗu su ɗaya a Saudiya. Ta ce yaranta suna so na or something, they wanted to see me or whatever. I can't even remember. 2017 na zo Umra, ta zo ta same ni, muka gaisa da yara, na ba su kyautan kuɗi. That was all. The last time she chatted me up was 2019. I still have her chat. Lokacin wani abin jaruma da ya tashi ne or something, ta aika min da Allah ki haƙuri kar ki magana wa na ce ba komai. That's it. Shi kuma Abdulrashid, wallahi tallahi daga ranar da na je prison har wa rana ta yau ban sake daga wayan shi. In fact, bai sake kira na ma daga ranar, 'cause I actually told him there and then babu wani soyayya da ya shiga tsakanin mu. Shi dai from the first day da ya gani, tun kamun ma na je na gan shi, he has always said he wanted to marry me to people. Yayi wani Akwai wani ɗan Yobe da ya committed murder aka kawo shi. So he knows that we have like a relation. His sister was my childhood friend. That's all. Yayi yayi a bashi number na aka ki. Ko da ya fara abin na kitchen ɗin nan, sai da suka yi wajen one year tukunna ma na realizing who the person was. That was it. He called me once. We spoke for 40 minutes on the phone. He told me everything that he wanted to marry me in ya fito, why. He said all sort of things. But that's it. There was no relationship whatsoever between ni da shi da ya taɓa gindiyawa. Didn't I'm a very straightforward person. Even at that time, I told him I was in a relationship with someone, and there was no way I would leave a bird at hand and then wait for someone that was in prison, even though I never showed him that way ko yayi wani abun da yake prison or something. I really didn't care. He was a customer. I treated him as one. I have never even been involved in building his menu. His sister and I believe his daughter su suke communicating the management. Sai ya ce a canza mishi menu, a yi kaza. Once in a while, he sends me direct messages from like different numbers to say, "Oh, abincin na ana kai mishi ko yaji yayi yawa ko gishiri yayi yawa or something." Sai yi musu magana su canza su gyara. But wallahi tallahi, I didn't know what that thing was. I have no idea where that story came from. Wallahi, I've forgotten that that girl existed in my life. Sai shekaran jiya da kawai na ga video. Luckily for me, even the day I went to prison, I spoke to like a couple of people da muka da na je, ba ma shi kaɗai ba. And even when I went to meet him, he was not alone. I met him with a police officer ɗaya da kuma wancan cousin, wancan family friend ɗin da na ce miki. There was no time da ni da shi were seated were alone ba har ma mu yi wani magana daban. So it was really sad, and I didn't even meet my now husband when that thing happened. So alhamdulillah, da tun da na aure, there was no time da na spending 30 minutes da mijina bai san inda nake ba ko ni da shi ba ma tare, because we were working, we were doing a project in Jos, ni da shi. So we're almost, almost every time muna Jos tun da muka yi aure. Ko time da ta ce shekaran jiya ina can din ma, I was actually in Jos with him, and he was dazzled to hear something. Dukkan mu ko mun tsaya haka ni da shi, kin ga yadda muka tsaya muna kallon video. Ya ce, "Babe, babe, zan kashe yarinyar nan." Kin san yadda na danne mutumin nan?
Daga bisani bayan fita sautin murya kuma sai aka ji Sadiyan ta fito ta karyar da kai ba wannan zafin da kuma bakin da ta yi bidiyon farko da shi, tana ba da haƙuri ga Lailan da 'yan uwanta gami da tabbatar da ta yi kuskure. To, Allah ya raba mu da sharrin zuciya.
Ɗin bai kamata a ce na yi reacting ba ma. Ya kamata ko ma yaya ne in tsaya in yi magana da ita in danna zuciyata. To sai na zama provoked saboda, like I said, mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Na zo na yi magana. I should have allowed it. Na yi kwana 2 trying to reach out, nothing, and I got provoked really, really, and na zo na yi abin da na yi. To wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba, bai kamata a ce ko yaya ne ba mun yi losing temper din mu to that extent ba. Ya kamata mu tsaya mu ji kan magana tukunna, mu tsaya ko ma yau how no matter how long it take. Wani lokaci ko a kasuwa ne za a iya haɗuwa, za ka iya tambayar mutum, balle koya mutum yake gudun ka. Wani lokacin mutum ya yi avoiding ɗinka, baya son confrontation ne, ko yana jin kunya, ko kuma baya ma son wani abu ya tashi. To kaga baiwar Allah nan ta yi aure ba a daɗe ba, bai kamata a ce irin wannan ya faru ba. Kuma ko yaya ne, ko yau Laila shekarar ta 40, na san na bata ɗan shekaru dai ko da ɗaya ne ko biyu a gaba. To bai kamata ba. To Ubangiji Allah ya baku haƙuri, da Allah da Annabi ku yi haƙuri. To my family, na da Allah ku yi haƙuri. Ita ma na bata haƙuri and her family, da Allah kowa da kowa ya haƙuri. Mutane out there, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri, a bar zage-zagen nan, ya isa. Tun jiya nake roƙon ku da shekaran jiya, dan Allah don't insult anybody on my behalf. Don't insult anybody on my behalf. And I pray, I believe, I also, I'm begging you that please don't insult me on her behalf, because I don't want to believe again that an ce za ta sa wani ya zage ni. Ban yadda ba. Her friends that are reaching out to me, please and please stop. Her friends that are insulting me and those that are saying da Allah eh sun ji daɗi, to ni ban ji daɗi ba.
Ban ji daɗi ba, ba tarbiyyar gidanmu ba ne ba.